Wani ya turo 5,000, wani ya turo 500, wani bawa Allah shi ma 500, wani ya turo ₦1,000, mutum na 30 ya turo 200. Muna musu addu'a, Allah saka musu da alkhairi. Wani bawa Allah ya turo 250, wani ma ya turo 500, wani ma ya turo 200, wani ma 500, wani bawan Allah ya turo 200. Ga wasu bayan Allah uku a jere, kowa ya turo 500 500. Mutum na 40 ya turo 200, Allah saka musu da alkhairi. Wani bawan Allah ya turo 500, wani ma 200, wani ma ya turo 500, wani ma 200, wani ya turo ₦1,000, wani bawan Allah ya turo 500, wani ma 500, wani ma 500, wani ₦100. Mutum na 50 ya turo ₦1,000, Allah ya mata albarka. Wani bawan Allah ya turo 200, wani ₦100, wani 300, wani ya turo 500, mutum na ƙarshe ya turo 500, Allah saka musu da alkhairi. Jumlar abin da aka samu ₦19,500. A zagayawar masallaci a jiya an samu ₦17,455. Jumlar abin da muka samu jiya ₦36,550. Sannan wata baiwar Allah, matar ciyaman na karamar hukuma, ta ba da bandalin turmin atamfa guda biyar, ita ma Allah saka mata da alkhairi. Sannan wani bawa Allah shi kuma ya turo alƙur'anai, ya ce a kawo masallaci a karanta. Ya turo ƙur'anai guda biyar, muna masa addu'a, Allah saka masa da alkhairi. Wani ma ya turo ƙur'ani guda biyu, shi ma muna masa addu'a, Allah saka da alkhairi. Cikin wanda ya turo gashi har an fara karatu, na ibiya ɗau ɗaya, amma ba kyauta ya ɗauka ba, aro aka bayi da masallaci ne. Da haka kowa da kowa muna musu addu'a, Allah saka kowa da alkhairi.
Sai a wanga maza ne Adamu Sale.
Za mu tashi aya ta 32 a sake maimaita wa idza masal nasa
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
A ayoyin da muka tsaya jiya sun mana batu cewa Allah ya ce cikin mushrikai suna daga cikin waɗanda suka raba addinansu daban-daban. Allah ya ce kullu hizbin bima ladayhim farihu. To yau kuma za mu ci gaba da ayoyi da Allah ke nuna ƙudurarsa shi ma da duk abin da ya samu ɗan adam yana iya gane akwai Allah, kuma Allah yana buƙata a koda yaushe a san ana tare da shi. To shine ayoyi za su nuna mana bukatuwar ɗan adam zuwa koma wasu zuwa ga Allah. Allah ya ce wa idza massan nasa durru, idan cuta ta taba wasu mutane, da auren bahu, sai su shiga kiran ubangijinsu, munibi na ilaihi, suna masu komawa zuwa gare shi. Summa idza azaqahum minhu rahma, sannan idan Allah ya ɗanɗana musu wata rahama ta jin daɗi, idza fariqun minhum, sai ga wasu jama'a cikinsu, bi rabbihim yushrikuna, suna kafircewa da ubangijinsu. Dan adam wato yana da hali biyu. Halin ɗan adam na farko, idan cuta ta same shi, ko jinya ta same shi, ko fari ya same shi, ko annoba ta same shi, ba gunda zai koma, gun Allah zai koma. Da'awar rabbahu, sai ga yana kiran Allah. A lokacin ya fi kowa sanin Allah, saboda ya san ba mai yaye damuwa a duniya sai Allah, ba mai yaye cutar fari sai Allah, babu mai sabar da yalwa sai Allah.
To idan ɗan adam ya rikice, ya shiga wahala, sai kaga yana ɗaga hannu yana kiran Allah. Allah ya ce idan muka bashi kuma arziki, muka bashi yalwa, rahmatan min Allah, saukar masa da lafiya da jin daɗi, kasuwa ta yi kyawu, aiki ya yi kyawu, iza fariqun minhu, Allah ce sai kaga wasu sun manta da Allah. Sai ga wani ya riƙi ɗan boka, shi yake bashi wannan al'amari. Sai ga wani ya riƙi wasu, su suke taimaka masa. To Allah ya ce haka halin ɗan adam yake: in masifa sai ya koma ga Allah, idan yalwa sai ya manta da Allah. Hatta mushrikan farko idan suka shiga cikin bala'i suna bautawa wani Allah, idan Allah ya jarrabe su, Allah ce da'awullaha mukhlisina lahu dina, sai ga sun koma suna tsarkake addini, suna roƙon Allah. Falamma anjahu ila albirri idha hum yushriku. Allah ya ce yana ƙetarar da su, suna ficewa daga damuwar. Allah ya ce sai kaga mutane sun dawo suna zama mushrikansu. To sai Allah ya ce su dan ji daɗi zuwa wani lokaci, liyakfuru bima atainahum.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Allah ya ce liyakfuru bima atainahum. Allah ya ce suna kafircewa ne da abin da muka ba su. Ita wannan lamu, wasu suna ce mata lamun ta'alili ce, wasu suna cewa lamun ce mu'aqaba. Liyakfuru bima atainahu, ai su waɗancan fariqun, wancan jama'a da muka ɗanɗana musu rahama, yayin da suka samu jin daɗi ya ishe su, Allah ce liyakfuru bima atainahu, ku kafirce da abin da muka ba su. Ai lamun ɗin litta'alili wa qila aqiba. Liyakfuru fi'l mudari'i ne mansuban bi an mudmira ba'da lamun ta'alili. Liyakfuru bima atainahu, Allah ce walitamatta'u, ku ji daɗin, fa sawfa ta'lamu. Allah ce da sanni za ku sani. Duk wanda Allah ya bashi wani abu ya kafirci, Allah ya ce ji daɗin, da sannu zai san me matsayin Allah a gurbinsa. Allah idan ya baka ni'ima, babban abin da Allah yake so idan ya baka ni'ima, ka tuna ni'imar ba dabarar ka bace, ba wayanka ba ne, ba wai kowa ka ba, a ni'ima ce da Allah ya baka. Idan Allah ya baka ni'ima, babban abin da yake so, wa amma bi ni'imatu rabbika fahaddis. Idan Allah ya baka ni'ima, to so yake ka nuna ni'imar da ya baka kuma ka gode masa. Ka duba lafiya da muke kallanta da Allah yake yi wa ɗan adam, sai ka ji mutum ya yi miƙace shekara ta 5 ko ciwon kan bai taɓa yi ba. Wani ya ce shekara ta 10 ko kwanciya ban taɓa yi ba. Wannan ni'imar da Allah ya baka, ba ya baka ne ba ne don ka yi alfahari da ita, a ya baka don ka gane godiya zuwa gare shi. Isa annabi da Allah ya bashi yalwan lafiya, ya tashi yana yin tahajjud cikin dare, kafafuwansa suka kumbura. Matarsa Aisha, Allah kara mata yadda, ta ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, kai da mutumin da Allah ya gafarta wa zunubin abin da kai da amma abin da baka yi ba. Ya ce Aisha, afala akuna abdan shakura, dan mi ba zan zama bawa mai godewa Allah ba? In Allah ya baka kowace iriyar ni'ima, to ka tuna da Allah. In ka baka tuna ba, sai Allah ya ce liyakfuru bima atainahu. Allah ya ce sun kafirce da abin da muka ba su. Fatamatta'u, Allah ya ce to su ji daɗin. Duk gaba ɗaya jin daɗin duniya baya wuce shekara 20-30. Duk jin daɗin duniya baya wuce wannan shekara. Dan da wahala ka ga mutum Allah ya ba shi yalwa da jin daɗi tun yana ƙarami, za ga sai ya girma ya yi gwagwarmaya jin daɗin yake zuwa. Daga jin daɗin ya zo, duk yadda ya shekara 80 a duniya, to sama da 80 komi raguwa yake, komi raguwa yake. Yasa sai Allah ce jin daɗin kaɗan ne, ku ɗan zauna duniyar ma kaɗan ce. Allah ce fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san waye Allah. Sai Allah ya ƙara musu da magana.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Allah ya ce am anzalna alaihim, am malamai suke ce mata, ana ce mata bal anzalna alaihim sultanan. Allah ya ce ko dai mun saukar musu wata hujja, wa huwa yatakallamu, ita wannan hujjar da muka sauke tana yin magana, Bima kanu bihi yushrikuna, da abin da suke yi na shirka. Hujjar da muka sakwar akwai ta da tace su yi shirka? Babu maganar wannan. Allah bai sakwar da wata hujja, wani littafi ko wani annabi ko wani dalili da ya ce jama'a su yi shirka, babu wannan. Allah abin da ya sakwar ga al'umma su bautawa Allah shi kadai. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taguta. Allah ya ce kowace al'umma aiken da muka mata, saƙon da muka bata shine su bautawa Allah shi kadai kuma su nisanci dagutu. Babu wani hujja da Allah ya taba sakwarwa cewa a shirkar da ake Allah yana ƙaunar shirka a yi ta. Isa ya ce am anzalna alaihim sultana, ko mun sakwar musu da wata hujja, domin sultan ana nufin hujja. Allah ya ce tana magana, fa huwa ya takallamu, ma'anar hujjar da muka sakwar musu mai magana ce, yantiku, tana iya furuci ta yadda da abin da suke na shirka, babu wannan. Imamu Sadi ya ce wa idza massan nasa durrun mardun, idan muka jarraba mutane da jinya, aw khawfin, ko da tsoro, min halakin, na wata halaka, da aw rabbahu, za su ci gaba da kiran Ubangiji, munibi na ilaihi, suna komawa zuwa gare shi, wala su ma kanu bihi shirkuna, za su manta duk abin da suke shirka tare da Allah, duk mantawa za su yi. Fi tilkal hal, a wannan hali za su manta duk wani abin da suke yin bauta tare da shi. La ilmuhum, da sanin su fa, annahu la yakashifu durra illa Allah, ba wanda yake yaye damuwa a duniya sai Allah. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard ilahumma Allah. Allah ce ba wanda yake yaye damuwa duk duniya sai Allah. Yanzu idan ka shiga tsanani, ka ji zuciyarka tana kunci, ba wanda zai zare maka wannan kuncin sai Allah. Kowaye bai isa ba, ba kuma Allah ne lokaci guda zai zo ya zare ta ba. Kana cewa subhanallah ko kana karanta alkur'ani, sai ga damuwa tana fita a hankali, sai ka wayi gari ka ji zuciyarka ta yi haske. Allah ya ce duk duniya ba wanda yake yaye wa ɗan adam damuwa sai Allah. To sai Allah ya ce a ilahumma Allah, yanzu akwai wani Allah da ya sai wannan? A magana babu. Da haka ɗan adam ɗan gata ne a gurbin Allah. Duk abin da kake shiga na tsanani na damuwa, in ka koma ga Allah shi kaɗai ne mai yayewa. Allah ya ce summa idza azaqahum minhu rahma, idan Allah ya ɗanɗana musu wata rahama, fashafahu, sai ya warkar da su, min mardihim, daga jinyarsu, wa amanahum min khawfi, ya amintar da su daga tsoro, da suna cikin firgita, sai Allah ya ba su nutsuwa. Idza fariqun minhum ay yaqduna tilka al-inaba allati sadara minhum wa yushrikuna bihi man la as'adahu wala ashqa wala afqarahu wala aghna wa kullu hadha kufrun bima atahu Allah. Allah ya ce sai kaga wasu jama'a cikin waɗannan al'umma waɗanda suka zama masu kaucewa ga addinin Allah, waɗanda ba su da arziki, waɗanda suke da talauci, waɗanda ba su da wadata, sai ga sun kafirce wa ni'imomin Allah da abin da Allah ya ba su. Wa man nabihi alai, bayan kyautar da Allah ya musu, haithu an jahu, Allah ya ƙetarar da su, wa anqadhahu, Allah ya tsamar da su, mina shiddati, daga cikin tsanani, wa azala anhumul mushaqqa, Allah ya gushar musu da wannan tsanani. Fa hal qabilu hazihi ni'matul jalila bi shukri, ba za su fuskanci wannan ni'ima da godiya ga Allah ba? Wadawami alal ikhlasi, su dawwama kan ikhlasi fi jami'il ahwali, a dukkanin halayensu. Kafin Ramadan ya zo, duk wani ɗan Najeriya yana cikin damuwa, yana ga ya za a yi azumin nan kwa, babu kuɗi, babu kaza, kowa ya firgita, kowa ya shiga wani yanayi, wani yana ga anya ma azumin zai iyo. To da aka koma ga Allah sai gashi yau har ana biyar kuma ba wanda yake kuka. Allah ya yaye damuwar, ina ruwan Allah baya so ya kuntata wa bayinsa. Ana babu kashi, Babu taransifa, ba network, babu kaza, babu kaza, kowa ya shiga kuka, an shiga damuwa, ana tsinuwa, ana zagi. Ya Ramadan zai faru? Allah ce za a yi Ramadan ɗin kuma cikin zaman lafiya. Sai ga Ramadan ɗin ya zo kuma cikin zaman lafiya. Ɗan abin da ake ci ake sha Allah bai hana ba, ɗan bayarwar da ake Allah bai hana ba. Yasa duk al'umma idan tana tsayawa ga Allah, Allah ba zai manta da ita ba, kuma Allah ba zai kawar kai da ita ba. Yasa azumin nasa ne, yayi alƙawari shi zai bada sakayya, da haka ba zai yarda al'umma ta shiga tsanani ba. Sai ga shi duba 'yan sadakokin da muke samu mana, a samu 500, 100, 100, in babu za a iya samun wannan? Ba za a iya ba. Wani ya turo 500, wani 5,000, wani 10,000, wani dubu kaza. Idan babu za a iya? Ba za a iya ba. Haka Allah yake bin bayinsa, yake tafiyar da su cikin ni'ima. Yasa duk abin da Allah ya muku, to ku fuskanci Allah da godewa Allah, kuma sai Allah ya muku wani ƙari. Sai mala ya ce am anzalna alaihim, ko kuma an saukar musu sultanan, ay hujjatun zahira, wata hujja bayyananniya, ay fa huwa ay zalika sultan, ita wannan hujja din ya takallamu, tana magana, bima kanu bihi yushrikuna, da abin da suke shirka da shi, tana magana akan yadda. Wa yaqulu lahum, ana ce musu isbitu ala shirkikum, ku zauna akan shirkarku, wastamarru, ku ci gaba, ala shakkikum, akan shakkunku, fa imma antum alayhi huwa alhaq wa ma da'atkum ar-rasul ilayhi batil, cewa abinda kuke kayi shine gaskiya, abinda manzanni ke kiranku shine barna. Fa hal zalikal sultanu mawjudun indahu, zaka samu wannan hujja a gurgun su, hatta yujaba lahum shiddatu tamliku bi shirki, wanda za ta tabbatar musu hujjar ayi shirka, amul barhanul aqaliyya, ko kuma hujjojin hankali, wasam'iyya ko na ji, wal kutubus samawiyya ko littattafan sama, war rusulul kirami ko manzanni masu karamci, wasadatul anami ko manyan shugabannin mutane, kadanuhu ashaddan nahyi an zalika, sun hana wannan abu gaba ɗaya, ba wanda ya dai ayi shirka. Wa hadaru min suluki turqihi, sun hana abu waɗannan hanyoyi, almawsulatu ilai, wanda za ta sadu zuwa ga wannan. Wa hakamu bi fasadi aqali wa dini man irtakabahu, duk wanda yake yin shirka to suka ce addinin sa ɓatacce ne kuma hankalinsa rushashe ne. Fa shirku haula bi ghairi hujjati, shirkar waɗannan ba tare da hujja ba, wala burhanu, babu wata hujja, wa inna ma huwa ahwan nufus, wannan shine son zuciya, wa nazagati shaytani, wannan ita ce fusgar shaytani. Sai kuma Allah ya ce wa idza azaqa an-nas rahma.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Allah ya ce wa idza azaqana an-nasa rahmatan, Allah ya ce idan ya ɗanɗana wa mutane ya rahama, farihu biha, sai ka ji suna farin ciki da ita. Wasu ka ce rahama a nan nuzulul matar, shine saukar da ruwan sama. In ruwan sama ya sauko sai ga al'umma suna farin ciki, damuna za ta yi kyau. Wasu suka ce rahama shine duk wata yalwa ta Allah da yake ba wa ɗan adam, in ya ba wa ɗan adam farihu biha, za ga yana farin ciki da ita. Yanzu ɗauki masu mulki da aka zaɓa, duk wanda aka zaɓe za ga yana farin ciki, yana jin daɗi da abin da Allah ya bashi. Allah ya bashi mulki na kaza, mulki na kaza, yana jin daɗi. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duk wani abu na jin daɗi idan ya samu ɗan adam yana farin ciki da shi. Sai Allah ya ce wa in tusibuhum sayyi'atu, idan mummunan abu ya same su, bima qaddamat aydihim, da abinda hannayensu ta gabatar, idza hum yaqnutuna, sai kaga mutane sun fidda tsammani daga rahamar Allah. Idan ɗan adam ya shiga wata masifa ko ya shiga wata damuwa ko ya shiga wani tsanani, sai ga ya ma fidda tsammani, Allah mako yana kallon shi, Allah mako ya san da shi, Allah mako yana kula da shi. To Allah ya ce kar ku ɗebe tsammani da duk abin da Allah ya samar da ku, kar a ɗebe tsammani. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce ya ku bayina, duk abin da kuka sani ya same ku da kuka yi na barna, to kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah.
Allah yana gafarar zunubi gaba ɗaya ne, inji Allah. Kuma Allah idan ya so ya baka abin da baka tsammani sai ya baka. Baka taba tunani ba sai ga Allah ya ɗau ya baka. A cikin masu mulkin nan akwai waɗanda Allah ya ba su mulkin ba tare da ko hotonsu sun bayyana wa al'umma ba. Allah ya ce su za su yi kuma su suka yi. A ƙasa da kwana 2 kafin zaɓe ko kafin kaza aka ce su za su yi takara, suka shiga takarar, aka ce su ne, aka rattaba sunansu, ko fasta ba su yi ba, Allah ya ce shi yake so ya kuma su suka yi. Wannan ba komai ba ne a gurbin Allah. Akwai wanda kuma ya yi shekaru aru aru yana yi, Allah ya ce ba shi yake so ya yi ba. Haka Allah yake zaɓen al'amarinsa in ya ga dama. To duk abin da ya samu ɗan adam sai ya mayar da shi zuwa ga Allah. Sai kuma Allah ya ƙara awalam yarau.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce awalam yarau, ba su yi sani ne ko ba su yi sani ba ko ba sa gani ne, annallaha haƙiƙa Allah ya busutur rizqa, shi yake shimfida arziki liman ya sha'u ga wanda yake so, wa ya qadir, kuma Allah shi yake kuntata wanda yake so. Duk wannan a hannun Allah yake. In Allah ya so sai ya shimfida arziki sai ka fi kowa kuɗi. Wannan abun Allah ba komai ba ne. In Allah ya so kuma sai ka fi kowa talauci. Wannan ba komai ba ne. Da talauci da arziki duk kyautar Allah shi. Da mulki da cire mulki duk kyautar Allah shi. Da ba da mulki da rashin bayarwa duk kyautar Allah shi. Kuma kowace sai da Allah ya ce mata liman ya sha'u. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka, sai ce man tasha'u, wa ta'izzu man tasha'u, wa tuzillu man tasha'u, biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. In kaga mulki an ba da shi, Allah ne yake so ya bayar. In ya cire shi, shi ma so ne. In ya hana, shi ma so ne. In ya baka arziki, shi ma so ne. In ya baka talauci, shi ma so ne. Amma wanne ne yafi daɗi? Da baka talauci da baka arziki, wanne ne yafi daɗi? Wanne ne yafi daɗi? Arziki ya fi daɗi? Agun wani arziki ya fi daɗi, agun wani talauci ya fi daɗi. Kowa Allah yana kallon gargadon zuciyarsa sai ba shi abin da yake so. Wani idan aka ba shi arziki, addinin ma daina zai, sallar ma daina zai, azumin ma daina zai, zakar ba zai yi ba, sadakar ba zai yi ba. Sai ga Allah wani ya bar shi a talaucinsa, barinsa da ya a talaucinsa arziki ne a wajen Allah. Wani kuma yana da ƙarfin imanin, sai a bashi arzikin kuma a bashi imanin, saboda Allah ya gamsu zai iya. Wani kuma sai a bashi jinya, a bashi talauci, saboda an san zai iya ɗauka. Kowa yana kallon gwargwadon abin da Allah yake so na ƙarfin zuciya. Akwai wanda in ka bashi talauci kan shi da kansa zai faɗa, zai ce ba zai iya ɗaukewa masifar talauci ba. Ɓamɓara ma zai dinga yin ta iya san ransa, shi yana ga burgewa yake, to bai san ƙarawa kansa talauci yake ba. Kuma Allah idan ya ga dama a arzikin sai ya baka mai yawa, yasa ya ce wa ya qadir. Wani kuma sai a bashi tsaka-tsaki, wani sai a bashi ba yabo ba fallasa. To duk wannan a hannun Allah yake. Yasa ya ce inna Allah yabsutur rizqa, Allah shi ke shimfida arziki liman ya sha'u ga wanda yake so, wa ya qadir, kuma Allah shi yake kaddara talauci ga wanda yake so. Allah ka raba mu da talauci, domin talauci ba abun so ba ne kan ba wanda yake son sa. Yasa annabi yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr. Annabi ya ce ya Allah ina neman tsarinka daga talauci. Ka san shi talauci wata riga ce da ba ta iya ficewa, kuma ba wanda yake iya cire ma rigar talauci sai Allah. Duk abin da za ga ɗan adam yana baka, wannan ba shine arziki ba. Domin ka duba za ka ga irin yanayin mulkin nan na siyasa, sai ga wane kullum a ƙofar gidansa ana taruwa ya ba da 5,000, 3,000, 10,000. Ranar da aka ce ba shi ba ne, a sati guda sai ga ya fi kowa talauci, saboda ba Allah ne ya shimfiɗa masa arzikin ba. Duk wanda Allah bai shimfiɗa masa arziki ba baya arziki. Arzikin Allah shine arziki. Allah ka ba mu arziki. Duk arzikin da ba Allah ne ya baka shi ba baya zuwa ko ina. Yasa nan take sai ga mutum ya zama wani iri.
Isa sai Allah ce inna fi zalika laayatin, Allah ya ce yin haka din akwai ayoyi iji Allah, liqaumin, ga mutane, yu'minuna, waɗanda suke masu imani. Yukhbir ta'ala, Allah na ba da labari an ɗabi'ati aksaran nasi, akan ɗabi'ar yawancin mutane, fi halin riha, a halin yalwa, washidda, da halin tsanani, annahum idza azaqahumullahu minhu rahma, idan Allah ya ɗanɗana musu wata rahama, min sihatin, suka samu lafiya, wagina, ko suka samu wadata, wa nasri, ko suka samu wani taimako, farihu bi zalika, sai ga suna farin ciki, farahun batsari, wasu su yi farin ciki na girman kai, wasu su yi farin ciki ba na girman kai ba, la farhun shukur, wasu suna farin ciki ba na godiya ba, wa tabjihi bi ni'matillah, da nuna ni'imar Allah. Kaga mutum wani in ya samu abu sai ya nuna girman kai da dagawa, je siyo mota kala kaza kala kaza, a gina gida kala kaza, yana nuna godiyar amma ta dagawa, shi yanzu ya isa, shine wani, ba wai godi farin ciki na godewa Allah ba ne. Allah ya ce wa in tusibuhum sayyi'atu, idan kuma halin tasubuhu, in wani hali na muni ya same su, wa zalika bima qaddamat aydihim min al-ma'asi, wannan kuma hannayensu ne ta janyo saboda sabo. Yasa malamai suka ce duk yadda ka ga yalwa tana samun dan adam, to kuma sabo yana kusanta shi. Duk yadda ka ga mutum ya samu wata ni'ima, sai ga sabo ya fara kusantarsa da wuri. Daga mutum ya samu jin daɗi, sai ya ajiye abokai, wannan na lokal ne, sai ya ɗauko sabi wanda za su nuna masa duniya, su haskaka masa duniya, su cillaye cikin duniya, sai ga mutum ya lalace. Yasa daga ka samu jin daɗi sai sabo yana kusantar ka, daga ka fara komawa zuwa ga Allah, sabo kuma sai yana nisa zuwa gare ka. Yasa wani yalwarsa ba rahama ba ce, ma'ana ba jin daɗi ba ce a gurbin Allah, masifa ce. Sai ga wani dafa a masallaci ake kallonsa, amma yanzu ya samu wasu abokai za su kawo masa kaza, za a yi masa kaza, za a sirya masa kaza. Allah ya ce idahum yaqnutuna, sai ga su yayi asuna sun ɗebe tsammani, min zawali zalikal faqri, na gushewar wannan talauci, wal mardi, ko jinya. Wa hadha jahalun minhu, wannan jahilci ne gare su, wa adami ma'arifa, da rashin sani. Awalam yarau, Allah ya ce ba su sani ne, annallaha yubsitu rizqa, Allah shi ke shimfada arziki, liman yasha'u wa yaqdiru. Fal qunutu ba'da ma alima, e ba tsammanin bayan kayi sani, annal khaira wa sharra min Allah, da alkhairi da sharri duk abun Allah yake. War rizqi, arziki, sa'atihi, yalwasa, wa dhiqihi, da kuncinsa, min taqdirihi, da gwargwadon shi, da'i'un laysa lahu mahall, wannan wani abu ne abun Allah, ba shi da wani mahalli da zaka yi ya ce mishi. Fala tanzuru ayyuhal aqil limujarradil asbab, kai mai hankali ba za ka iya kallo a iya wani sababi ba, bal ij'al nazarika limusabbabaha, kana sa ganinka ne da wani sababi. Allah ya ce inna fi zalika, hakika wannan din, la ayatin, Allah ya ce akwai ayoyi, liqaumin yu'minuna, fahumul ladhina ya'tabiruna, su ne waɗanda suke lura, bi basatillah, da shimfidawar Allah ta arzikinsa, liman yasha'u, ga wanda yake so, wa qabdihi, ko ya damke arzikinsa, wa ya'rifuna bidhalika, za ku iya sanin wannan hikimatullah, hikimar Allah shi, wa rahmati, rahmar Allah shi. Wujuhu wajazbil qulubi bi su'ali fi jami'il matalib rizq. In kan ji irin wannan, to sai ku koma roƙan Allah samun arziki. In kaga Allah ya hana ka, ya kuntata, kar ka yi tunanin kowa. Sai ka ji mutum yana cewa abokina ne ba, ɗaki ɗaya muka kwana da shi ba, ga tabarmata ga tabarmarsa, ga fulona ga fulansa, ni nake bahi kaya ma yasa. In Allah ya ɗara ya ɗara, kai ma ka nema Allah ya baka. Yasa sai Allah ce to wanda ya ba su kuma dole ne su yi wa waɗannan mutanen waɗannan abubuwa. Sai Allah ce fa'ati zal qurba.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم
Ce duk wanda muka shimfiɗa masa arziki, muka bashi kyauta, muka bashi wadata, to Allah ya ce ati zal qurba haqqahu, Allah ya ce ba wa ɗan uwansa haƙƙin wannan dukiya ɗin. Duk wanda Allah ya yalwata shi, ɗan uwansa dole ne ya wadata shi. Ɗan uwa kashi biyu ne, zawul qurba, akwai na kusa, akwai na nesa. To zawul qurba na kusa, waɗanda suka zama gida guda, sai Allah ya baka arziki, Allah ya baka yalwa, to wannan dole ne iji Allah. Fa'ati zal qurba haqqahu, Allah ce ka ba su haƙƙinsu dole ne. Kana ɗaya gida ɗaya da mutum, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, wannan dole ne ka ba su. Akwai takaici kana da arziki a ce ɗan uwanka yana talauci, akwai abin takaici. Kaga mutum yana da mota biyar, shida, bakwai, sai ga ɗan uwansa akan keke. Wannan akwai abin takaici. Idan Allah ya baka, Allah ce zal qurba haqqahu, dan uwanka dole ne ka bashi. Kaga mutum yana da gidajen arziki daban-daban, sai ka ji wai yana gaba da dan uwansa ba sa yi, kuma dan uwan yana cikin talauci. Wannan suka yi tanajin tambaya a gaban Allah, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Duk wanda yake da arziki yake ba wa dan uwansa, wallahi sai Allah ya tambaye shi a gaban kiyama, a gaban al'umma. Na baka miliyan 100, miliyan 50, ɗan uwanka gida ɗaya, shaƙiƙinka, li'abbinka, li'ummi, ya kwana da yunwa. Dan mi ya kwana da yunwa? Sai ka mun jawabi ja Allah. Kuna kallon yan uwantaka wasa ba wasa ba shi. Duk wanda Allah ya fifita ya cikin al'umma, Allah ya azurta ya, to wajibi ne ya ɗauki nauyin al'ummar nan. Yasa Allah ya ce fa'ati zal qurba haqqahu wal miskin, ka ba wa ‘yan uwanka haƙƙi da Allah ya baka, ka ba su. Sannan sai kusanci na biyu ita ce iyali. Idan kana da mace, Allah ya azurta ka, to wajibi ne ita ma ka azurta ta. Duk abin da ka samu wajibi ne ka ba wa matarka. Allah ya azurta ka kana da miliyan 100, ka sata gida 10, matarka ta zama tana da ɗaya. Wannan haƙƙi ne Allah ya ce a bata. Saboda iyali mu ne muke wasa da su, sai ga mutum ana masa surutu, ya tattare abinta. Mannau ne Allah ne ce manni. Eh, Allah ne ya ce ya bata. Duk abin da Allah ya baka, wanda take da girman haƙƙi ita ce matarka. Su iyaye waɗannan sun girma, ana maka zancen su sun girma, har sai an ce ka bawa iyaye, sun girma da wannan matsayi. Su ƙololuwarsu ta kai gaba. Yasa sai Allah ya faɗi waɗannan guda biyu, zawul qurba haqqahu. Allah ya ce ka ba wa ɗan uwanka haƙƙin da Allah ya baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a hadisin Salman bin Amir. Wani mutum ya ce, ya annabin Allah, as-sadaqatu 'ala al-miskini sadaka wa ala zawar rahim ithnatani. Annabi ya ce sadaka in ka ba wa miskini wanda ba na kusa da kai ba, za a baka lada ɗaya. Annabi ya ce idan ka ba wa ɗan uwanka za a baka lada biyu, ladan sadaka da kuma ladan zumunci. Yasa in Allah ya maka wadata cikin gidanku, ya ɗaga ka kafi kowa, to ka tattara al'ummar ƴan uwantakar ka su ji daɗinka. Kare zama a ce lana nesa ne yake jin daɗi, na kusa baya jin daɗi. Wannan dukiyar ta zama tir, wannan dukiyar ta zama tir. A ce ɗan uwanka ya zo ya ce, da Allah malam, nema mini abu a gunwa ne, ɗan uwana ne, yau ba ni da abin da zan ci, dan Allah ka taimaka ka ce ya bani 1000. Hasara ta kai hasara. Wannan arzikin da Allah ya baka yana kallo, kuma sai ya tambaye ka a filin kiyama. Dan mi dan uwanka ya kwana da yunwa? Dan mi kaninka ya kwana da yunwa? Dan mi wane ya kwana da yunwa? Isa idan Allah ya bawa mutum arziki da ya ce ya busu rizqa liman ya sha, ba ya baka dan kai kadai ba ne, ya baka dan al'ummarka. Wannan umara da muka je muka haɗu da wani bawan Allah, bai san da ba, ban san shi ba, haɗuwa ce ta fira. Ya ce, malam, ni a dangina Allah ya fifita ni, na fi kowa arziki. Shi da kansa yake gaya mu wani, ya ce na fi kowa arziki kuma na yi wa Allah godiya. Ya ce yanzu haka ‘yan uwana uku na biya umaran da suka zo, kowanne kuma ba shi da abin da zai ci a gidansu, ni na ɗauki nauyin gidan kuma na ɗauki nauyinsu. Ya ce akwai ƙanina matansa uku, ya bar mini aya 23, duk ni na ɗauke su suna cikin taskata. Kaga wannan ita ce dukiyar da ake buƙata ka ba wa ɗan uwanka. Ba wai a ce wani ka kalli wani a ce gidansu ɗaya da wani fa da wani ɗin.
Ka ga rigarsa ma bata nuna ya kai dan uwan wane ba. A ce wane dan, wallahi dan uwansa ne, baka ga dan idan ba irinsu ɗaya. Wai sai an faɗi wata halitta za a iya ganewa. Ya bashi ya yi sallama da shi kwata-kwata. Wannan asara ta kai asara. Yasa Allah ya ce fa'ati zal qurba haqqahu. Allah ya ce ka ba wa dan uwanka haƙƙinsa. Bayan dan uwa sai wa? Sai Allah ya ce wal miskina, sai miskini shi ma ka taimaka masa. Ba ya zo ana roƙa ba. Yanzu wannan abin da muke na marayu, jiya sai wani ya bugo mun waya, ya ce malam na ji daɗin wannan abin da ka fito. Ya ce a garinmu ni ma yau zan kafa kwamitin marayu. Ya ce yau yau ɗin nan ni ma zan bi gida-gida, kowa sai ya kawo nasa rabon, kowa ya kawo, mu ma mu taimaka. Kaga ashe taimako ma idan aka ji shi ma alkhairi. Waɗanda suka sunnanta wannan su ma suna da lada, waɗanda suka ba suna da lada. Shi sa miskini abin tausayi. Kuma manzon Allah yana son kalmar miskini. Yace Allahumma ahini miskina. Yace ya Allah ka raya ni miskini. Yace ya Allah ka tashe ni fi zumaratu masakin yawmal qiyama. Allah ka tashe ni cikin tawagar miskini a filin kiyama. Amma yanzu idan ka zo ka cewa ne Allah ya ƙara ma miskini, akwai wanda zai ce amin? Sai ga kare na wasu hankali ba. To annabi ne ya ce Allahumma ahyini miskina, Allah ka raya ni miskini. Kuma miskini fa kasha biyu ne. Akwai miskinin da yake da yalwa, akwai miskinin da ba shi da yalwa. Wanda ya mallaki jirgi mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne? Yana da kuɗi ko ba da kuɗi? Amma Allah me ya kiraye da shi? Miskin ya kira shi. Allah ce wa amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri. Allah ya ce ga wani jirgin ruwa amma na waye? Sai Allah ya ce na wasu miskinai. Ashe akwai miskinin da yake da wadata amma ana masa kallon bahi da tilin arziki. Miskini kuma rayuwa ce mai daɗi. Kai baka tara ba bai yi yawa ba, kai baka rasa ba babu, wani shine miskini. Kisa aka ce miskini ya fi talaka. Kai dai karka yadda ka zama talaka, karka rayu cikin talauci. Ba wanda yake roƙon talauci, amma ka rayu ka zama miskini, shi arziki ne. Me yasa ake so a zama miskini? Duk arzikin da Allah zai baka, ka iya gwargwadon lissafinsa a gaban Allah ya fi daɗi. Duk kuɗin da Allah zai baka da ba zai lissafu ba gaban Allah wahala ne. Yasa ka zama miskini. A yanzu kaga duk ma'aikacin gwamnati miskini, duka aiki ma'aikacin gwamnati, amma wani fa mafiya yawa miskinai ne, amma wani kan ba miskini ba ne. Don abin da za a bashi shi kaɗai a wata ya kai na mutum 100 da za a basu a albashinsu. Kaga wanda ba za ka ce masa miskini ba, wannan mai wadata ne. Isa sai Allah ya ce wa banin sabili, ku ba wa ɗan tabarki. Sai Allah ya ce zalika khairun, yin haka ɗin ka ba wa ɗan uwanka, ka ba wa miskini, khairun, shi ya fi alkhairi. Sai Allah ya ce lillazina yuriduna wajha Allah, amma ga waɗanda suke nufin Allah. Duk wanda yake nufin Allah yin hakan shi ya fi alkhairi. Wa ulaika, sai Allah ya ce masu waɗannan hali humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo. Sai kuma Allah ya ƙara da ni.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Allah ya ce wa ma ataitum min riban, Allah ya ce duk abin da kuka bayan na riba, liyarbuwa fi amwalin nasi, dan ya karu a cikin dukiyoyin mutane, wala yarbu inda Allahi, ba zai karu a gurbin Allah ba. Wa ma ataitum min zakati, abinda kuka bayar na zakka, turiduna wajha Allahi, kuna nufin neman zatin Allah, fa ulaika humul mudhifuna. Allah ya ce wannan kan shi ake ribanyawa. Riba masifa shi. Allah ya ce wa ma ataytum min riba, duk abinda kuka bayan na riba, ko da naira ɗaya ne, ko da kwandala ce ta riba, Allah yana shafa albarkata shi. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ya ce yana shafa albarkokin riba. Duk abin da yake na riba Allah yana rufe ta ne, amma sadakoki sai Allah ya ce yana ƙara su. Annabi yake cewa kwandala ɗaya ta riba, kwandala ɗaya ta riba ka ci, Kana cikin yaƙi da Allah ne. Yasa 'yan kasuwa kusan meye kasuwa, a rinka yin kasuwa da ilimi, a daina yin kasuwa da jahilci. Duk abin da Allah ya baka na kasuwa, ka yi wa Allah godiya kuma ka san meye kasuwa. Ita riba tana ɓata dukiyar, ta ɓata rayuwar, ta ɓata abin da aka ajiye, ta ɓata abin da aka tara, ta ɓata ma abin da zai zo baya. Duk ita riba haka take. Yasa riba ba a bar ƙauna ba ce, riba masifa ce, riba bala'i ce, riba tsinuwa ce, riba fushi ce ta Allah, riba annoba ce. Duk ɗan kasuwar da zai yi ta'ammali da riba, to ya ɓata kasuwarsa. Yasa Allah ce abin da za ku bayan na riba liyar buwa dan ya ƙaru a cikin dukiya, Allah ce to shi abunsa ba zai ƙaru ba, wannan dukiya raguwa ma za ta yi a gurbin Allah. Amma abin da kuka bayan na zakka, ka yi alkama ko ka yi shinkafa ko ka yi masara ko dawa ta kai zakka, sai ka ɗauko kwano ɗaya ne zakkan sai ka bayar, to wannan kwano ɗayan a gurbin Allah ƙaruwa zai dinga yi. Yasa annabi ya ce Allah yana karɓan sadakar ku da hannun shi na dama, liyurabbi, kuma ya rene ta kamar yadda ɗayan ku yake renan ɗan ƙaramin dokinsa, yana ƙarami ya zama babba, haka Allah yake ajiyewa sadakokinsa a hannunsa, yana juya ta, yana juya ta, har sai ka zo filin kiyama sai ka ganta katuwa. Sai Allah ce wannan duk ɗauki, duk naka ne, duk abin da kai na alkhairi. Yasa duk abin da zaka bayar na zakka, abun Allah ƙaruwa take. Abin da zaka bayar na riba kuma sai ga Allah ya turo bala'i. Masifa ɗaya kawai sai Allah ya ɗebe ta. Masifa ɗaya sai Allah ya ɗebe dukiyar gaba ɗaya. Sai ka je ka tara kuɗin riba, rana tsaka sai ɓarayi su, sai ka ji an ce sun ƙwace miliyan 100, miliyan 50, miliyan 30, miliyan 10. To duk wannan ribar ta shiga uwar kuɗin, masifa kuma ta zo an kwashe ta. Ko sai ka tara gaba ɗaya sai a ce wasu masu tsare mutane sun tsare maka ɗan uwa ko sun tsare ma wannan, ka kawo wannan, sai ka ɗebo duk wannan ribar sai ka bayar. Saboda ita riba ba ta daɗewa. Duk ɗan kasuwar da yake cin riba, idan ya yi fu ya yi sama, to ba su wasu lokuta sai ga ribar gaba ɗaya ta rusa shi gaba ɗaya. Sai ga ya da a ce da shagon wane fa cike yake, amma yanzu shi ma agaji yake nema. Yasa Allah shi abin da kuke bayarwa na riba, liyarbu wa fi amwalin nasi, dan ya karu a cikin dukiyoyin mutane. Allah ce fala yarbu, ba zai karu a gurbin Allah ba. Wa ma ataytum min zakati, amma abin da kuke bayarwa na zakka wanda ita Allah yake buƙata, ko zakar farilla ko zakar sadaka, sai Allah ya ce wannan ita za ta rabu. Imam Musa da ya ce fa'atil qariba minka, ka ba wa makusancinka, ala hasbi qurbihi, gwargwadon kusancinsa, wa hajatihi, gwargwadon bukatarsa, haqqahu, ka bashi haƙƙinsa. In an ce dan uwa, gwargwadon bukatarsa, gwargwadon abin da zaka bashi. Idan dan uwan yana da buƙata, ba sai ka bashi ba, sai ka ɗauko kuma wanda bashi da shi, sai shi kuma ka bashi. Gwargwadon buƙatar, gwargwadon abin da za a bayar. Gwargwadon tsananin ɗan uwanka, gwargwadon abin da za ka bashi. In Allah ya ɗaga ka sama, to ‘yan uwanka ma su ɗagu sama. Yadda kake bayarwa, su ma suna iya bayarwa. Yadda kake jin daɗi, su ma su ji daɗi. Wani fa hatta gida sai an je gun ɗan uwan an nema masa, cewa na ka taimaka, dan Allah ka taimaka, wani fa ba abin da zai kwana, wani a gidan haya yake ba, dan Allah ka taimaka. Sai ka ji ɗan uwan yayi wani juyi, na ba fa 50,000 kwanaki, na ba shi 30,000 fa kwanaki, na ni kare dame ni, shi ya ban dukiyar ne. Ba shi ya baka ba, Allah ne ya baka, kuma Allah ne ya ce sai ka bashi. Eh, Allah ne ya ce sai ka bashi. Gwargwadon bukatarsa, gwargwadon abin da za. In dan uwanka ya zama ba abin da yake, bai iya komba, baya komi, to ɗauke masa nauyin abincin gidansa. Duk watan duniya me yake kashewa, bashi. In ya ce zai ƙara aure ma, ƙara masa. In ya ce zai ƙara ma, ƙara. In dai Allah ya baka, bashi ɗin. Domin abin da Allah yake buƙata, ka bayar da hakkin da Allah ya ɗora ma. Shi sa sai ce aujabahu shari, yadda shari'a ta ɗora maka. Aw hadda minan nafaqa, yadda za ka yi gwargwadon ciyarwa ta wajibi. Was sadaka wal hidaya wal birri was salami wal ikrami wal afu an zillati wal masahaba. Duk abin da ya maka kuma na wauta, ka kawar da kai. Duk abin da ya ma na surutu, kai afuwa. Ba yana zuwa yayi surutu a nan ba, a zo a ga yi mar afuwa.
Ba yana cewa kaza ba, yi mara afuwa. Duk abin da zai maka na wauta, in dai dan uwanka ne, ka yi masa afuwa. Wa kadhalika ati miskin, haka ka bawa miskini allazi askanahu al-faqr, wanda talauci ya ajiye shi, wal haja, ko wata buƙata, ma tazilu hajatu, wanda zaka gusar masa buƙata, wa tadfa anhu darurata, ka cutar ture masa wannan cutar, min it'ami, ka rinka ciyar da shi, wa saqaihi, ka rinka bashi ruwa, wa kiswatihi, ka rinka masa sutura. A ce ruwan gidansa a hannunka yake, wutar gidansa a hannunka take, ciyar da shi a hannunka yake, tufatar da shi a hannunka yake, duka ɗauka wannan. Allah ya ce wa banan sabili, sai ɗan tabarki wanda muka tsaye muka tsallake, shi ma yana daga cikin haƙƙin da za a bayar. Ai al-gharibu shine bako, al-munqata fi ghairi baladihi, wanda gujirinsa ya kare ba a garinsa ba, wa huwa muzannatu shiddatul haja, yana da tsananin buƙata, to shi ma a taimaka mishi. Wa annahu la mala ma'ahu wala kasbin yadiru nafsahu bihi fi safar, wanda ba shi da wata dukiya ko ba shi da wani abu da zai juya ya siyar a wannan lokacin. Da ke lafin ladhi fi baladihi, sabanin wanda yake gare sa, fa innahu hatta law lam yakul lahu malun fa innahu la budda fil ghalib an yakuna fil hilfa aw sana'a. Ko da ba shi da dukiya, to yana wata sana'a ko yana wani aiki wanda za ta toshe masa wannan buƙata. Wali hadha ja'ala Allah, sai Allah ya sanya fi zakati, a cikin zakka, hissatu lil miskina, sai ce a bawa miskini, wa bani sabili, Allah ya ce a bawa dan hanya. A cikin zakka mutum takwas, sai Allah ya ce miskini yana ciki, dan tabarki yana ciki, shi makusanci ba sa ya cikin zakka ba, shi makusanci da Allah ya tasa ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa bani sabili faridatan min Allah. Wannan su ne masu zakka. Shi dan uwa bai hiwa cikin zakka ba, shi gaba ɗaya ake so ka ɗauki nauyin sa. Shi kuma miskini shi ake raba masa zakka. Ku duba zakka da ta yi karanci, al'umma Allah yana ba su arziki amma ba sa nunawa su fito da zakkarsu. In Allah ya baka arziki, musamman mu da muke da ƙasar noma, muke yin noma, Allah yake ba mu arzikin noma, to ya kamata duk wani manomi idan ya yi noma ya rinka bayyana zakarsa a santa, a rinka fito da ita a raba. Kwanaki kafin azumi mun je mun raba zakka a wata gunduma daga cikin gundumomin, ita ce gundumar Guri, wanda muna mata addu'a wannan gunduma. Jiya ma an ce an kashe mutum. Muna addu'a Allah ya musu kariya da wannan masifan da suke ci. Gashi suna ruɓe da aikin alkhairi, kuma ga annoba tana samu su. A kwana biyun nan a jere, da wancan satin da wannan, duka an kashe dan adam, wanda ya zama cewa gari ne ga dausayi, ga arziki, ga alkhairi. Mun je mun raba zakka a ta wannan shekarar da buhun shinkafa da buhun masara da sanu da dabbobi da waye, Allah kaɗai na manta ma lissafin niyya muka raba, kuma ka ji masifa tana faruwa. Wannan wani al'amari ne na Allah. To da al'umma za su na yin zakka irin yadda muka je zakkar garin Guri ƙarƙashin Bulaman Lafiya, a ce al'umma suna tara irin wannan abu, mu je mu raba buhun shinkafa 1000, buhun masara 1000, buhun kaza kaza, buhun kaza kaza, a ce kowace gundumominmu da muke da su muna rabo irin wannan, da izinin Allah da miskini da talaka za su yi ƙasa. Za ka samu abin da aka yi yanzu cikin azumin nan, abin da Allah ya ba mu na damuna, wasu yanzu muke raba zakka. Yanzu haka gobe akwai gunda za mu je mu raba, jiba akwai gunda za mu je mu raba. Wanda kaga zakka a ba da ita ga wanda ba ida shi, musamman a irin wannan lokacin, Allah ne kaɗai ya san daɗin da zai ci. Isa duk wanda Allah ya bashi abu, to miskini ya rinka kallon miskini, ya rinka kallon wabanin sabi. Sai Allah ya ce zalika ai ita idha wal qurba wal miskina wa bani sabili khairul lil ladina yuriduna. Ai ka ba wa dan uwa, ko ka ba wa miskini, ko ka ba wa dan hanya, khairun bi zalika al amri, wannan shi yafi wannan alkhairi, wajha Allah, inda an nufi fuskar Allah. Ai khairun gazirun, wannan alkhairi ne cikakke, wa thawabin kathirin, lada ne mai yawa, li'annahu min afdalil a'mali salihah, yana daga cikin ayyuka masu kyau, wan nafa'il muta'addil ladhi wafaqa al maslahatul mahallatul qurun bihi al ikla, ta zama ta yi amfani, an ƙetarar da ita, ta dace, ta zauna a yi nufin ikilasi ga Allah. Fa in lam yurid bihi wajh Allah, in ba a nufi Allah ba, lam yakun khairan lil mu'ti, Ba za ta zama alkhairi ga wanda aka ba ba, ko da da alkhairin da amfani ga wanda aka bawa. Malamai kuma sun ce wannan da aka ce abin da kuka bayan na riba, ɗaya daga cikin magabata ce riba kashi biyu ce: akwai riba cikin kasuwa, akwai riba cikin kyauta. To riba cikin kyauta ita babu lada a gun Allah, babu zunubi a tare da ita. Wacce ce ribar kyauta? Shine ka ɗau kyauta ka yi wa mutum, amma ba don Allah ka yi ta ba, don neman sakayya ka yi ta. Wanda ita ce ribar kyauta. Ita ba zunubi cikinta, ita babu lada a cikinta. Ka yi ta ne da niyyar a saka ma da wani abu. Yi ne sai ɗaya da Ibn Kasir ko waninsa sai ya kawo, sai ce kamar misalin kyautar da ake yi wa shugabanni, ba kyauta ake dan Allah ba. Yanzu misali ba an yi zaɓen gwamnoni ba, sai mutum ya ɗauki abu sai ya kai wa gwamna. Wannan kyautar da ya yi ba dan Allah ya yi ta ba, to babu lada a gun Allah kuma ba ta da zunubi. Kyauta ce ta mi don a saka masa ko a mar kwamashina ko a mar advisor. Wannan kyautar ita yi, to wannan kyautar ita ce riba, ribar kyauta wanda ba zunubi babu lada. Haka mutum ya zo gun sarki ya kawo kyauta, ya san ba dan Allah ya yi ba, yana nema ne a masa hakimta, to wannan kyautar ba lada kuma ba zunubi, ita ce riba. Kyauta ce wanda ake yin ta don a saka, a yi sakayya da ita. Mutum ya ɗan nuɗo wani abu ya kawo ya yi kaza, wannan kyauta ce amma babu lada cikinta kuma babu zunubi. Ita ce riba, riba ta kyauta. Saboda wasu suna sa wani abu ba mahallinsa ba. Akwai abin da kake yin sa amma babu lada. Yasa aka ce kyauta kashi uku ce. Akwai kyautar da aka nufa Allah, tana da lada. Akwai kyautar da ba a nufi Allah ba, ba ta da lada. Akwai kyautar da take so a yi yabo, ita kuma ɗayan biyu ce, ana iya samun lada, ana iya samun aka haka. Akwai wanda yake so ya yi kyauta a yaba ma, na ba da kaza an gode, to yana jin daɗi, yana son wani, to a yi masa ɗin, in aka yi masa ba laifi ba ne. Akwai wanda kuma yake so ya yi ta ne kawai don Allah, kar ma a faɗa, sai ka ji mutum ya aiko abu sai ya ce ba na so a faɗi, to wannan yana nufin waje Allah. Wani kuma zai ce eh a ɗan faɗa, ina sa ɗan san nayi, to wannan da ladan kuma a yabe shi ba laifi ba ne. Yasa kyauta kashi uku ce. Yasa sai ma da ya ce la khaira fi kasirin, babu alkhairi da yawa min najawahum cikin gani da ake yi, illa man amara bi sadaka, sai dai wanda ya umarni da sadaka, aw ma'rufin, ko da abu mai kyawu, aw islahin bainan nasi, ko kuma sulhu tsakanin mutane. Mafahumuha, fahimtar wannan abu, anna hazihi al-umuri khairun li nafa'a al-muta'addi, wannan al'amarin akwai amfani mutuka misali ga wanda ma ya ƙetare iyaka. Amma wanda ya aikata wannan ibtigha'a maradatillah, dan neman yardar Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, wannan za a bashi lada cikakke a gurbin Allah. Ulaika allazina aminu, waɗanda suka aikata wannan aiki, wa ghairiha, da ma waninta, liwajhillahi, humul muflihuna alfaizuna, sune masu samun mubarrabu bi sawabillahi, da neman ladan Allah, na juna masu ketarewa min iqabi, daga hukumar Allah. Walamma zakara al'amlu, yayin da aka ambaci aiki wanda ake nufin fuskar Allah, minan nafaqati, na ciyarwa, zakarar amli, sai aka ambaci aiki kuma wanda ake nufin duniya a cikinsa. Wa ma ataytum min riban liyarbuwa fi amwalin nasi, ay ma a'taytum min amwalikum za'ida, abinda kuka ba na dukiyoyinku da ta karu, an hawa'ijikum, akan bukatunku, wa qasdikum, da nufinku, bizalika an yarbu, a shine ta karu, an yazidu fi amwalikum, ta karu a cikin dukiyoyinku, bi an tatuha, ku ba da ita, liman tat'imuna, ga wanda za ku ciyar, an yu'awadukum anha bi akthara minha, ko kuma ku yi mai awaza canji da abin da ya fita yawa. Fa hazal amal, wannan aiki, la yarbu ajruhu inda Allah, ba za a samu karuwarsa a gurbin Allah ba, likaunihi ma'adumin sharri, saboda an rasa wani sharadi, huwal ikilas, an rasa ikilas. Wa misali zalika al'amal, haka misalin wannan aiki wanda aka yi nufin ziyada ko ƙari ko daraja ko riya a gun mutane, gaba ɗayansa wannan ba zai ƙaru a gurbin Allah ba. Wa ma ataytum min zakatin, Amma abin da kuka bayar na zakka, yutahhirukum, za ta tsarkake ku daga ɗabi'a mummuna, za ta tsarkake dukiyoyinku daga rowa, za ta kuma ƙara muku alkhairi, kuma za ta ture muku buƙata daga waɗanda kuke bayarwa. Allah ya ce turiduna bihi, in dai kun yi nufin zatin Allah, fa ulaika, masu ba da zakka inji Allah, humul mudhifuna. Allah ce za mu na ribanya musu dukiyarsu, za mu na ƙara ta inji Allah, za mu ribanya ta riɓi akan ribanyawa. Wa ma ataytum min zakka ay sadaka ma idrari man yata'allaqu bil manfaqi aw ma ad-dayn alayhi lam yaqdihi wa yaqdimu alayhi sadaka anna zalika laysa bi zakatin yu'jaru alayhi al-amr. Amma duk abin da mutum ya shiga cikin wata damuwa, kana bin sa bashi, sai ka ɗauko abu sai ka bashi, to abin da ka bashi ɗin nan kar ya zama zakka, ya zama dai wani abu ne da ka ba don ka ture masa wannan damuwa. Ko mutum ya zama kana bin sa bashi kuma ka ɗauko wani abu ka bashi, kar kuma ka ce ya dawo maka da shi ya biya maka bashi. A'a, kana bin sa bashi kuma ba da shi, kuma ka ɗau zakka ka bashi, to kar ya dawo maka da ita, ka bar shi ya rutu da wannan abu. In ya samu sarari sai ya dawo maka da wannan abu. Allah ya ce Allahu yu'ti mulk ma yu'ti malahu yatazakka falaysa bi mujarradil mali khairan. Ba wai ba da dukiya kawai tace alkhairi ba, ya zama tana da siffa, kuma tana da nufi, kuma tana da kudiri, kuma tana da abin da ake so. Wannan ita ce mai ita yake neman alkhairi a gun Allah. Sai kuma Allah yake cewa shi ke halitta, shi ke kashewa. Lokaci yayi, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu datarsa, abin da muka yi na kuskure Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.